Jama'a, ku saurara ku ji irin yadda Wahabiyawa suke yi wa malamanmu na sufaye sharri. Idan malamanmu suna wata magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi yayi kaza, yayi kaza, Allah ya bashi kaza, har ya kai matsayin kaza, ya kai matsayin kaza. To yanzu suka tashi sai su yanke inda malamanmu suka faɗi annabin, sai su riƙa faɗin iya matsayin kawai, sai dai a ji mutum yana cewa har ya kai matsayin kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Daga nan su kuma sai su kunna wa mabiyansu, jahilan mabiyansu waɗanda suka maida hotuna, sai su ce kaji malaman nan abin da suke cewa, wai shehunan su kaza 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 kaza. Su kuma ɗibgaggu sai su takabbara su ɗauka abin da malaman nan suka faɗa gaskiya ne. Ku saurari Dr. Jaki, bari ku ji abin da Dr. Jaki ya kunna wa mutanensa, bari ku ji.
Na kai matsayin da nake jin motsin alkalamin kudura.
Allah ya ƙarya kake wallahi.
Alkalami da ake rubuta kaddara.
Taɓe.
Na kai matsayin da nake jin motsinsa.
Ƙarya ne wannan.
In abin bai yi min daɗi ba, sai in cewa Allah a canja, kuma a canja.
Makarecin banza, makarecin wafi wai na yi ku.
Kun ji abin da shehu yake faɗa? Wai ya kai matsayin da yana jin motsin alƙalami na ƙaddara kashe. Ya kai matsayin da ji shehinsu yana jin motsin alƙalami da ake rubuta komai. Idan Allah ya rubuta abu, in bai yi ba, sai Allah ya ce ma Allah goge, sai a goge, kuma a saurare su a goge din. Ko gane ba? Ya kai matsayin yana jin motsin alƙalami na ƙaddara.
Hujjojin su mafarki ne da rumuz da isharat da mukashafa.
Ya kai matsayin da yana jin motsin in aka yi rubutu na alƙalami na ƙaddara. In alƙalami ne ya rubuta wani abu da umarnin Allah, sai shehi ya ce masa Allah a rubuta wannan, a shafe wannan, bai yi daidai ba, kuma Allah ya saurare shi din a shafe. A gaji shehunansu, Allah ma ba su bari ba.
To alhamdulillah jama'a, kun ji dai abin da ya kunna ko? Ya danna muryar Hujjatul Islam Sheikh Shatima Ali El Miskin, inda yake magana akan martabobin da Allah ya bawa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ya ce wai wannan maganan yana magana ne akan matsayin shehu. To bari ku ji ainihin maganan da Sheikh Shatima El Miskin yayi. Ku saurara ku ji.
Ma'aikin ne fa yake cewa summa urija bi, an kai ni wani matsayi, hatta zahartu li mustawan asma'u fihi sarif al-aqlam, na kai matsayin da nake jin motsin alkalamin kudura, alkalami da ake rubuta kaddara, na kai matsayin da nake jin motsinsa.
Masanin gaibu kenan.
In abin bai yi min daɗi ba, sai in cewa Allah a canja, kuma a canja.
A ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, la ilaha illallah, annabi na daban.
Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Ƙwarai kuwa.
In kuma kana so ka san idon ma'aiki da idon ka ɗaya ne, To fa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana zaune ya karanta ayoyi guda biyu cikin nasin Alkur'ani a cikin Sahihin Imami Muslim.
Wane mutum Allah.
Ya karanta ayan da take magana akan hakkin Annabi Ibrahim: "Rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas, faman tabi'ani fa innahu minni."
Jakkin banza, jakkinka Allah ya ka a jakkinka zaka mutu. Shiru na ce, ina magana kana magana, ko ta kake nima jakki ne dan iska.
To jama'a, kun dai ji gaskiyar maganar. Yanzu wannan bai sai nuna muku cewa maƙaryata kuke bi ba? Maƙaryata kuke bi a matsayin malaman da za su shiryar da ku zuwa ga aljanna? To kun dai ji ƙarya ƙiri-ƙiri. Hadisai ne ma fa aka karanta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗi maganganun. Amma da yake su maƙiya manzon Allah ne, tun suna ƙananan su malaman su ba sa karantar da su darajojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani hadisi da ya zo yana nuna darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a koya masu. Shi yasa bai san hadisin ba kwata-kwata. Shi yasa ma har wahami ya ɗauke shi yake tunanin wannan maganan wani shehu ne yake faɗa wa kansa. Saboda tsabar jahilci, malami ne amma bai san hadisan ba. Saboda su hadisan da suka ci mutuncin manzon Allah kawai suka sani, ba hadisan da suke nuna manzon Allah ya kai wani matsayi ba. Yanzu wannan bai ishe ka abin kunya ba? Kuma waɗannan wai su ne malaman sunna. Wai su ne malaman sunna. To yanzu dai kun ji magana ake akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce shehu ake nufi. Magana ake kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce shehu ake nufi. Dama kuma sun saba haka, duk in muka zo muna magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka ji suna cewa shehu, shehu ake nufi, shehu ake nufi. Haka suke, maƙiya Allah, maƙiya manzon Allah. In dai za a faɗi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai hankalinsu ya tashi. In dai za a faɗi manzon Allah, wallahi hankalin ɗan izala duk inda yake sai ya dugunzuma.
Kana yaban manzon Allah ka gama ƙona musu rai. Yanzu nan za su fito suna cika baki. An kai manzon Allah matsayin da bai kai ba, waye waye, manzon Allah bai isa ba, bai da kaza, bai yi, baya kaza, baya kaza. In dai zaka girmama annabi, to ka kulla ka sa kafa wando ɗaya da ɗan izala. Wallahi tallahi sai ya zage ka duk inda yake. Imam Busiri me ya masu? Yaban manzon Allah ya. Bashir dan Musa me ya ma Birnin Kudu da ya fito ya ce jahili ne? Yaban manzon Allah ya. Fadar Bege me ya musu suke tsine musu? Yaban manzon Allah ya. Shehu Ibrahim Inyas da kullun suke tsine masa suke zagin shi, me ya masu? Yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daurawa ya ce mu da muke kiran kan mahali suna ba ma manzon Allah yabo. Ba ma manzon Allah yabo. Sai wani ya fito ya yi baitocinsa 200 200 da ɗoriya, kawai kai sai ka fito ka ɗauko wani baiti wai wanda kai kake ganin wai akwai kuskure a ciki. Yanzu dai dan nan baiti 200 da ɗoriyan nan ba su shafa wannan kuskuren nasa ba, kuma kai me yasa baka yaban ba? To haka ɗan izala yake. In dai za a yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko dai ya ƙaryata ya ce annabi bai kai ba, ko kuma ya karkato da maganar ya lauya ta ya ce ba manzon Allah ake nufi ba, shehu ake nufi. Maƙiya annabi na ƙarshe su ne yan izala.